Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wai cikin ƙaya, kashi na 43. Sai dai suka taka kafa su za su hau jirgin ya ce, Sara da sassaƙa baya hana gamji tohuwa. Daga Jawad har Bilkisu sun ji furucin Baba Ƙaura sarai, har ma jiya juyo zai magana sai kuma ya fasa. Karka dami yaro, faɗi duk abin da ke ranka. Ni ma nawa nake faɗa dan bana bari a ciki ta kashe ni. Kwai cikin ƙaya na gani ajiyar Allah. Karin farko da kalaman tsohon suka saka gaban Jawad faɗuwa. Kalmar kwai cikin ƙaya idan bai manta ba ya taɓa jinta a cikin mafarkinsa mai sarƙaƙiyar da hayo bai san ina ya dosa ba. Har suka zauna idan su bai daina kallon Baba Ƙaura ba. Da ya buris da kuwa tamkar ba shi gama takale takalen magana ba yanzu. Gaba ɗayansu duk da addu'a a bakinsa har jirgin ya ɗaga sararin sa bahana. Duk da wannan shine karo na farko na hawa jirgi, abin mamaki babu wani tsoro ko kawanci tattare da ni. Ko dan helicopter ne? Oho. Na san dai lokacin da za mu yi sama na riƙo hannun wanda ban san wane ne ba, sai dai muka daidaita na fahimci Rose ce. Ai ko ta cika ta yi fam da haushi. Har ne mamakin da bata ture hannuna ba. Sai daga baya na fahimci boss da ke facing ɗinmu ne ya mata shamaki da hakan, dan duk abin da za mu yi zai iya gani. Haka muka yi ninkaya a tafiya, idanuna sun gaza daina kallon tsoho mai kayan fatu, har jirgin mai ya samu sauka. Jeji ne mai ban mamaki da al'ajabi, kowa ka gani hankalinsa a tashe yake da wannan jeji, amma ban da tsohon nan. Haka muka fito kwana karanta addu'a da ta zo masa baki. Wani irin makeken ruwa ne kwance karkar har haskensa na ɗaukar idanu a gabanmu. Oga Aliyu ya ce, ikon Allah, amma a taswirar jejin nan ba mu ga wannan ruwan ba sam. Ko masu zanen taswirar ba san da shi ba ne. Wallahi Aliyu, wannan shine abin da nake ayyanawa a raina yanzu. Jabir ya faɗa murya a haɗe. Tsohon da ya bi mu da kallo ɗaya bayan ɗaya sai kuma ya girgiza kansa da faɗin. Wannan ruwa zuwayye ne ba zaunanne ba. Kamar ya suka kusan haɗa baki wajen tambaya. Kin ba su amsa yi sai ma kallonsa da ya maido gare ni. Ya tabil Isa, bismillah saka kafa ki a ruwan nan. So sai na ji gabana ya faɗi, idanuna suka cika da ƙwalla. Ganin babu wanda ya magana a cikin sa yasa na ɗaga kafata zan nufi ruwan. Sharaf aka riko min hannu. Ba sai na juya ba kanshin sa kawai ya bani amsa shi ne. Murya a kusashe ce, Baba ya zaka tura ta shiga wannan ruwan mai kama da ruwan tsafi? Mu duka kallon sa muka yi. Jawad da magana ta tsibice masa ne kawai babu shiri ya sauran dafe kai da faɗin. Sorry, ina nufin ruwan daga gani yana da ban al'ajabi. Tunda nake ban taɓa ganin ruwa mai kyansa ba da ɗaukar ido irin haka. Murmushi mai sauti muka ga Baba Ƙaura yayi, cikin ɗauke kai daga gare mu ya ce, dole sai mun ƙetare shi za mu kai inda muke hari. Amma na katanga da shi ne domin mu juya. Kuma wallahi kun ji na rantsi, wannan yarinya kaɗai ce za ta iya ƙetare shi kafin mu samu hanya. Dan tana da taurari masu ƙarfin gaske. A take duk suka zuba min ido, ni kaina wata irin jarumta nake ji da dake zuciya da ban san yaushe na same ta ba. Hafizu ce, kana nufin haka da aka yi ikirarin kasan ciki da bai jejin? Yaro baiwa kowa da irin tasa. Wani hayyaba duniya babu mai fahimtar tasa. Wani ko harmutsin duniya ke bayyana tasa, wani ko nasarorinsa ne, wani ko hatsabibancinsa ne. Wannan idanun da kake gani Allah kaɗai ya san ajiyar da ya a cikin su. Kai kawai duk muka shiga jinjina masa. Wasu ce, in har za ta ƙetare ruwan nan sai dai tare da ni. Murmushi Baba Ƙaura kawai yana nuna mana hanya. Sai da muka je gab da ruwan ya ce, ku tabbata a tare kafafunku suka sauka kuma da bismillah. Umarninsa muka bi muka yanda ya ce, ni dai har ta ƙara ma wata addu'an na yi. Wani irin azabar sanyi ne mai keta fata da tsoka ya shiga cikin jijiyoyi ya gauraye da jini ne ya riske mu. Lokacin da kafafunmu da ke cikin takalma suka sauka cikin ruwa. A take muka fara rawar ɗari daga ni har boss, maimakon mu ƙoƙarin komawa baya, sai na ji ya fusgi hannuna mun sake saka kafafunmu na hagu suma. Abin mamaki sai ga mun jike da zufa sharkaf a dalilin zafin da ya riske mu kuma a yanzu, tamka ana tafasa mu daga ruwan shi. Zafin bashi da maraba da wani zafin da na taɓa ji kwanakin baya da ba zan tuna dalilin jinsa ba. Sake fusga ta boss yi muka ci gaba da tafiya duk da azabar da ke ratsa jikinmu. Wani irin mahaukacin ihu ne mai ƙarfin gaske ya karaɗe jejin. Gaba ɗaya ruwan da muke tsakiya ya koma jini. Da farko na tsorata, amma addu'a da na ji boss ya kamo yana yi, tuni ma na karɓa masa ina mamike shi. Tuni ma na karɓa masa ina mamike shi. Duk ruwan ya ɗauke lokaci ɗaya tare da kukan, sai ƙarar iska guguwa mai ƙarfin gaske da muke ji tana tunkaro mu. A take muka daina ganin komai saboda guguwar ta yi mana rub, wata muguwar shaƙa na ji amin a wuya. Na yi ƙoƙarin bincike hannuna cikin na boss don na kwaci kaina, amma hakan ya gagara. Ashe shi ma shaƙe su akai. Da hannuna na hagu na shiga laliban abin da ya shaƙe ni, don ido na rufe yake saboda guguwar da ta lulluɓe mu. In ban mamaki ya kama ni jin jikin mutum ne da gaske, jikin da ya taɓa riskata a cikin wasu darare da san ban manta su ba a cikin ƙwaƙwalwata. Cikin amincin Ubangiji hannuna ya sauka a nasa wuyan shi ma. Na damƙi sarƙar da ke wuyan na fincika da masifar ƙarfin da na san daga Ubangiji ne kawai. A take jejin yi wata irin girgiza tare da wasu irin gigitattun ƙararraki ta mabambanta muryoyi. Daga haka ban sake sanin me ke faruwa ba. Yanda aka shaƙe Bilkisu haka shi ma Jawad aka shaƙe sa. Sai dai shi saɓanin ita ne, maimakon ya samu nasarar fuskar sarƙar wuya, sai ya samu nasarar cirar wani abu da ke hannun wanda ya shaƙe sa. Dan shi hannunsa ya ƙoƙarin cirewa daga wuyansa da ya shaƙe. Da sauri ya azama turo Bilkisu jikinsa, ya rungume ta da kyau yana ci gaba da karanto addu'a. Iskar da ta lulluɓe su ta fara washewa a hankali har suka bayyana filin su bahana. Babu wancan ruwa da suka riska a farko, hasali ma wajen tsauni ne. Sabis da suka samu kariyar Ubangiji daga wannan guguwa ba su san ma daga ina ta bullo ba. Duk suka miƙe daga rumfar da Baba Ƙaura ya musu da jikinsa. Daren kwafa yake akan sa ya baza hannayensa tamkar mai son tattaro wani abu. Gaba ɗayan su kansu je da ke durƙushe a ƙasa, kan Bili na bisa cinyarsa yana girgiza ta suka yi. Baba Ƙaura ya murmushi yana mai ɗaga hannayensa sama, ya zuba kirari ga Ubangijin al'arshi, idanunsa na zub da hawaye. Sai yanzu ne ya fahimci ƙaddarar zamansa cikin gari na tsawon shekara 2 bayan halaka masa iyalinsa da aka yi. Ubangiji mai hikima, Ubangiji mai rahama, sarkin da baya zalunci ya kuma haranta shi a tsakaninmu.
Sai dai kammala mika godiyarsa ga Allah kafin ya nufi suje da duk suke kan Bilkisu. Kowa na ƙoƙarin faɗa ma Jawad taimakon da zai bata ko za ta farfaɗo. Masu cewa ya murza hannunta na yi, masu cewa ya murza kafa na yi, masu jajin ina za a samu ruwa a zuba mata na yi. Shi kuma sai ba mun girgiza ta yake, yana faɗin ainihin sunanta na yanka, wato Bilkisu, Bilkisu. Murmushi Baba Ƙaura yi tare da katse su baki ɗaya. Ba za ta taɓa farfaɗo a haka ba ko za ku kwana kanta. Gaba ɗayansu shi suka juyo suna kallo, sai dai babu wanda iya cewa wani abu a cikinsu. Shi ma bai sake faɗa komai ba, sai nuna musu koma gefe da ya da hannunsa. Babu musu suka bi umarninsa, aka bashi daga shi sai su Jawad ɗin. Durƙusawa yi kusa da Jawad, murya ƙasa ƙasa ya ce, "Iskan numfashinka ce kawai zai taimaki nata dawowa gangan jikinta ɗan saurayi. Ka ɗora bakinka akan nata ka zuƙo, insha Allah za ta farfaɗo." A hankali Jawad ya limshe idanunsa tare da rankwafa bisa Bilkisu, ya aza bakinsa saman tattausar lips ɗinta. Numfashin da ke fita ta hancinsa yana sauka akan fuskarta. Ya tura harshensa cikin bakinta tare da buɗe nata kaɗan. Ya shiga hura mata iska tare da shanye yawun bakinta babu ko ƙyanƙyami. Wani irin numfashi mai ƙarfi ta kawo tare da ƙanƙame hannunsa da ke cikin nata, ta damƙe labbansa ita ma. Da sauri Baba Ƙaura ya ce, "Ta farfaɗo?" Je ya janye bakinsa da ke cikin na Bilkisu da kyar, yana sauke numfashi da sauri da sauri. Baba Ƙaura ya murmushi tare da ɗora hannunsa akan na Jawad da ƙofofin gashinsa duk suka buɗe. A hankali je ya buɗe limsassun idanunsa yana kallon Baba Ƙaura, kamar yadda ita ma Bilkisu ta buɗe nata a hankali akan fuskar Jawad. Gaban Jawad ya faɗi yana mai al'ajabin ya akai tsohon ya sani. Murmushi Baba Ƙaura yana ɗauke kansa ya maida ga Bilkisu. Yanda baka jin sha'awarta, ita ma bata jin komai game da kai, da ma kowane namiji a duniya. Sai wanda suka so yi mata wasa da hankali a kansa. A da ita kaɗai ce da wannan matsalar, amma dalilin auren ku kai ma hakan ta shafe ka. Sun riga sun ci buri mai tsanani a kanta, wanda hakan ba mai yiwuwa ba ne a gare su cikin sauƙi, sai idan Allah ya kaddara hakan. Akwai al'amari mai sarƙaƙƙiyar gaskiya tsakanin su. Sai dai ina ji a jikina komai na gab da warwarewa a dalilin abu uku, wanda ni ma Allah bai bani ikon sani ba. Ka jajirce wajen tsananta bincike, zaka fahimci komai da yake komai dangane da ku. Ba zan ɓoye maka ba, wanda kuka zo nema a wannan jejin baya raye. Sai dai jininsa shine jini mafi haɗari da zai zama wa duk wanda ya tsaya da shi tauraruwa mai wutsiya. Ki adana wannan tsuntuwar ta hannunki tamkar yadda kika adana ta farko. Sai dai za su ci gaba da tsorata ki domin bibiyar kayansu, don ki raunana su sosai. Duk ran da ta uku ta zo gare ki, suka zama huɗu da hannun mijinki, komai zai buɗe. Baba Ƙaura ya miƙe na ɗan murmushi da binsu da kallo, tamkar yadda su ma suke kallon sa har Bilkisu. Ya sake cewa, wai cikin ƙaya ajiyar Allah, ya juya ya bar su. Da kira Jawad iya mai da kallon sa ga Bilkisu, ya kama wani da ke rantsa ya buɗe a cikin nashi. Wuri ne baki mai girma tamkar wanda ta taɓa tsinta a ɗakinta. Zumbur ta tashi zaune, jikinta har yana rawa, dan sai yanzu ta fargafa a jikin boss take kwance. Wasu hawaye masu zafi suka fara zirara a kumatunta suna sauka a bisa fuskarta. Shi jiya kallon ta kawai yake yi, bullo wasu Baba Ƙaura ya sa shi faɗin shh, yana mai ɗora yatsansa akan bakinta. Saurin kallon inda yake kallo ta ita ma, su Jabir ne ɗauke da mutum bisa buzu. A tare suka miƙe ita da ji har Safi suka iso inda suke, suka ajiye gawar Gimba da duk fuskarsa ta yi kace-kace da raunuka tamkar ya ƙoshi. Durƙushewa Jawad ya koma yi gaban gawar, hannunsa na rawa ya kai kan fuskar Gimba ya shafa. Idanunsa sun sake kaɗawa sun yi masifar yin jazar, jijiyoyin kansa sun yi ruɗu-ruɗu, su Hafi sai share ƙwalla suke yi su ma. Ɗauko waje yana kallon su, da gani kasan shi ma kukan zuciya yake yi. Ya mai da dubansa ga Baba Ƙaura da ke riƙe da farin kyalle a hannu. Baba Ƙaura ya girgiza masa kai da limshe ido alamar ban haƙuri. Juyawa yana kallon Bilkisu da ke kusa da shi tsaye tana kuka iya ƙarfinta. Ya dafe goshinsa yana murza shi da ƙarfin gaske. So yake hawaye tamkar yadda su ma suke yi ko zai ji daɗi, sai dai sun ƙi fitowa. Sai zuciyarsa da ke wani irin zafi mai azabtar da gangan jiki da ƙwaƙwalwa. Miƙewa daga gaban gawa ya kama Bilkisu da ke tsaye. Jikinsa ta faɗa tare da sake fashewa da kuka mai huda zuciyar mai sauraro. Baba Ƙaura sai ba sa haƙuri yake da nuna musu muhimmancin kaddara da karɓar ta a duk inda ta zo bawa. Sannan mutuwa alƙawarin Allah ce ga kowane mai rai da ke doron ƙasa. Shi da ya tafi ba gaggawa ya ba, mu da muke raye ba mu jinkiri ba. Allah ya alƙawarin kwanansa ya ƙare. Waɗanda suka kashe shi sanadi suka zama. Da sun yi haƙuri ma ranar zai ban musu duniyar dama. Da waɗannan kalaman hikima Baba Ƙaura ya shawo kansu, har suka ɗauko ledar da sojoji kan saka gawa kafin a kai ta inda ya dace, idan har ba su da damar binne ta a wajen yaƙi. Haka aka saka gawar Gimba da cikin hikimar Ubangiji babu abin da ta yi tamkar yanzu ne ya rasu. Bili bata iya shiga cikin jirgin ba sai da taimakon Jawad, yanzu kan kusa da shi ya zaunar da ita, dan shi ma yana buƙatar jin ɗuminta. Duk da halin da ake ciki hakan ba ƙaramin zafi ya marasu ba, har cewa ji take munafiki a cikin zuciya. A ganin ta shi da yake gudun taɓa macen da mamatarsa ba, yau wani gulma ya kai sa mamuka wannan yarinyar kuma. Ta ja tsaki a cikin ranta tana ɗauke kai. Ta tsani yarinyar nan wallahi, kuma ita ma tana gab da salwantar mata da rayuwa in har bata fita daga rayuwar boss ba. Yarinya karama sai bakin karuwanci. Wannan zantuka su ne Rose ta tattaunawa a zuciyarta har jirgin su mai sauka ungule sauka a garin su Gimba. Tamkar yadda Jawad ya yanke shawarar su yi kawai. Ya kuma kira sa Ahmad ya sanar masa halin da ake ciki, haka ma Alhaji Baba. Tunda Jawad ya kira Alhaji Babba ya sanar masa inda za su je da roƙon a taya sa addu'a, sai ya kasa zaune ya kasa tsaye. Haka ya tara tsoffin unguwarsu suka yi shawara akan su makarantu yanzu nan a dan saukar Alƙur'ani mai girma, tare da masallatai idan lokacin sallah azhar yayi. Ya kira Umma babba da karama ya umarce su da yin abincin sadaka, su ba da a fita a raba ma mabukata. Lokacin da su Jawad ke cikin wannan mawuyacin hali, addu'o'in bayan Allah ne da na ƙananan yara ke ta riskar su, tare da farin cikin mabukata da ake tarabawa lafiyayyen abinci har da abin sha. Duk wanda ya ce Allah ya tsira wallahi. Bawa saki kowa ka kama Allah. Shine shugaba mai kallon motsin kowace halitta da ƙwarin da idanu ba sa gani, mai ba da kariya ga kowa ta inda baka yi zato ba. Mu bar zagin shugabanni na duniya da suka zama wakilan mu akan san zuciyarmu. Mu Mu bar ɗaukan su matsayin waɗanda za su ba mu kariya ko farin cikin duniya, domin su ma mutane ne tamkar mu. Ba su isa sanin abin da yake ɓoye ba sai wanda Allah ya so su sani. Mu ajiye shirman siyasa gefe, mu yi mu ƙasashen mu addu'a da shugabannin mu, wannan shine nasarar mu. Su Jawad sun isa da gawar Gimba ƙauyen su, inda helicopter ɗin da suke cike sauka a filin makarantar primary ɗin da ke gab da gidan su Gimba. Daga nan ne a ƙarasa da gawar, bayan su Baba Ƙaura sun fara isa gidan su Gimba, sun isar da sako mai ban tashin hankali. Faɗa muku yadda abubuwa suka caɓe a wannan lokaci abu ne mai wahala, dan matarsa masu matai sai da aka zuba mata ruwa. Haka yan unguwa da danginsa suna ta kuka don Gimba mutum ne na mutane, sannan yana da son zumunci. Duk alkhairin da yake samu daga Jawad bai yadda ya ci shi kaɗai ba, hatta da wanda ba nasa ba ma ci suke su ma. Gimba shi kaɗai ne ɗan namiji wajen iyayensa, babansa ya rasu tun suna yara. Mahaifiyarsa ita ce ta yi ta ɗawainiya da su har girma, sai ƙanwata da ke aure a birni da bata gajiyar taimakonta da marayun 'ya'yanta har suka girma. Ya yi karatunsa har zuwa diploma saɓanin 'yan uwansa mata da ke tsayawa iyaka sakandare ake musu aure. Shi ne ɗa na farko, sai ƙannansa shida duk mata. Huɗu sun yi aure har da zuri'a, sai biyu na nan suna karatu. Har ma Jawad ya ɗauki alƙawarin zuwa ya roƙi mahaifiyarsa Gimba don su ci gaba da jami'a idan sun kammala sakandare ɗin da suke aji shida yanzu. A lokacin Gimba ya ta murna don dama burinsa kenan. Matar Gimba ɗaya da yara uku duk maza. Yaransa na ƙarshe sunan Jawad ya saka masa, yana kiransa da suna yayana. A dalilin Hajiya Safara'u, ƙanwar mahaifiyarsa da ke zaune a birni, ya samu aiki a ƙarƙashin Jawad. Zuwa gaba lokaci zai fito mana wace ce Hajiya Safara'u. Mahaifiyar Gimba mai ce mai haƙuri da san bata kuka ba sai na zuci. Ita ce tace Jawad ne zai ma Gimba wanka tare da ƙaninta mai suna Ibrahim, wanda ya kasance dattijo ne sosai. Su Jawad suna can suna kimtsa gawar Gimba, sai Alhaji Babu suka iso kusan mota huɗu, har da jama'a gidan su Jawad, wato kawunnansa. Jawad da kawo Ibrahim sun sitarta gawar Gimba kamar yadda shari'a ta koyar, kafin mahaifiyarsa da 'ya'yansa har ma da ƙannansa su shiga su yi sallama da gawar. Daga nan aka fito da shi domin miƙa wa makwancinsa na gaskiya. Kuka sosai ya tashi a gidan mai ban tashin hankali har aka fice da gawar daga gidan zuwa ƙofar gida inda su Alhaji Babba da mutanen gari suka haɗu wajen sallah tafta. Masha Allah, ya yi jama'a kamar har abin ya ba mutane mamaki. Sai dai Ubangiji shi ya san ajiyar da ya a wannan waje. Allah ya gafarta mu Gimba da iyayenmu da dukkan musulmi da suka riga mu gidan gaskiya. Bayan an dawo daga kaisa, su Jawad ba su tafi ba. Suna a cikin garin har gabanin magariba ana amsar gaisuwa da su. Shi da Hafiz, Jabir, Aliyu sai Bilkisu. Sojoji da suka yi musu rakiya da Babu Kaura sun wuce tun bayan da aka dawo daga binne sa. Rose ma lokacin da su Ahmad za su tafi da su Alhaji Babba bayan sallar la'asar jiya ce ta bi su. Bilkisu ko tana ciki tare da matar Gimba, bata sanya aka suka san ita matar Jawad bace ba. Sai kawai gani dai ana ta nuna ta da faɗin ita ce matar ugan marigayi Gimba. Haka za su yi ta jera mata addu'a da yaban halin Jawad bisa ɗawainiya da taimako da ƙauyen su yake samu daga Jawad ɗin ta dalilin Gimba. Haka suka yi ta mata komai a girmame tamkar ta fi kowa. Ita har ma kunya ta koma ji akan yadda suke mata. Wajen ƙarfe 6 sako ya iso mata akan ta fito in ji za su wuce. Haka ta tashi ta kimtsa jiki a sabule dan ta mishi hijab ɗin mata Gimba ta saka tun ɗazun, sabanin da take da bibi hijab kawai. Suna ta mata godiya da addu'a, kannansa suka rako su har wajen da motar da za su tafi take. Sau ɗaya na kalli boss na ɗauke idanuna saboda wani irin tausayi yake bani. Na ƙaraso inda suke tsaye na gaishe su tare da sake musu gaisuwa. Murya cike da damuwa ya amsa mini. Yana min nuni da na shiga motar da ya buɗe min. Ni da shi da Jabir ne a baya, ina jikin ƙofa yana tsakiya, Jabir kuma a ƙarshe. Sai Aliyu da zai ja motar, Hafiz na gefensa. Haka muka wuce suna ta mana addu'o'in sauka gida lafiya. So sai Aliyu ke shara da gudu kasancewa garin yayi wani irin ɗaurewar hadirin farkon damuna mai cike da iska a ciki. Babu mai magana a motar sai zancen zuci. Cikin awa 1 da mintuna da ba za su gaza 27 ba, muka iso cikin gari. Zuwa lokacin gari ya sake yin duhu, ga na hadiri ga na magana ba, ana ta salloli a masallatai. Na yi zaton masarauta za su kai ni, sai na ga an nufi gidan su boss. Ko da muka zo gate, sai ya ce ba sai Aliyu ya shiga da motar ba, bara mu sauka anan su wuce, ka hadirin nan ya riske su. Babu shiri ne azama dago idan na kalle sa, duk da ni yake kallo ban janye ba. Cikin harɗewa harshe na ce, "A nan zan kwana?" Tamkar bai ci abin da na ce bai ɗauke kansa. Duban sai kai ga sararin samaniya da ke ta cakuɗewa da duhu. Ba tare da ya ce min open bai raba ne na gate. Hawayen da nake makalewa suka salalo min a kumatu, a fili na ce, "Dan Allah kar kai min haka ni dai." Kamar ya san me nake faɗi, ya juya yayin da ya buɗe gate ɗin zai shige. "Kar ki bari na dawo na same ki a nan wurin," ya faɗa yana nuno da ɗan yatsa alamar gargaɗi. Hannu na sa na share hawayen fuskar ta wani taka ni ma zuwa gate ɗin. Mai gadi ne kawai ke bin jami'a bakin gate ɗin da yake ana ji daga cikin gida. Ganin yayi tsaye yana kallon mai gadin ne ya sa ni ma na ja na tsaya. Sai da aka sallame sallar da dama zaman tahiyar ƙarshe suke. Kamar jira ana yin sallama mai gadin na miƙewa ya nufo su. Fuska haɗe yake kallon mai gadin. Bai ko amsa gaisuwar da yake masa ba da sanda zuwa ya ce, "Ka bauta ma Ubangiji tamkar kana ganin sa, dan idan kai baka ganin sa to shi yana ganin ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hore mu da zuwa masallaci mai sallah a cikin jami'i. Me yasa ka zaɓi yin da kai kaɗai a cikin gida? Shin tsaron gate dan kan wani ya shigo ya fi maka muhimmanci akan zuwa ka samu cikakken ladan da mahaliccin ka kaɗai ke badawa? Daga yau ina mai baka shawara a kowane lokacin sallah ka kulle gate ɗin nan. Idan ya zama dole sai ka zama mai tsaron mutanen cikin gidan, ka je ka sallah cikin jami'i." Kan mai gadi a ƙasa ya ce, "Na gode sosai Alhaji, Allah ya saka da alkhairi ya kare ka kai ma. Ya ƙarin haƙuri." Cikin mishi ido jiya ya ce, "Alhamdulillah, abokinku ya tafi ya bamu." Hawaye ne suka zararo a fuskar mai gadi. Hakan ya sa yin gaba shi ma na haɗi abin da ya tokare makoshinsa. Jiki ya saɓi na bayan sa muka ban mai gadi na kuka. Sai na ji ni ma hawayen nawa na sake gangarowa. Duk da ba wani sanin Gimba ne sosai ba, mutuwarsa ta taɓa na ainin mutum mai fara'a da san mutane.
Yana gama buɗe ƙofar da keys ɗin da ya ciro daga aljihu iskan na tasowa. Hakan ya sa muka shige da sauri saboda irin mai ƙasan nan ce sosai. Da sauri na mai da ƙofar na rufe na jingina a jikinta, ina sauke numfashi da share fuskata da hijab, gudun kawar da ta wuce shigar min ido. Boska mai kunna fitilar falon saboda an kunna jan, a take haske ya gauraye ko ina. Bai ce da ni komai bai nufi sama abinsa. Tafiyarsa kawai zaka kalla zaka fahimci yana cikin damuwa, dan a sanye yake yin ta. Da kallo na bisa sai da ya bace min, na sauke ajiyar zuciya ina limshe idanuna. A ƙasar raina addu'a nake Allah ya sa idan iskan nan talafa ya ce zai mai da ni masarauta. Tun da shiga bedroom din sai ya shiga yatsa na fuska. Shafi ya manta ko gadonsa bai samu arzikin gyara ba yau. Duk inda yake jin sa a matuƙar gajiya haka ya daure ya shiga kikkaɓe gadon. Ya gyara shi tsaf kamar ba yanzu zai kwanta a kansa ba. Fitowa ya ɗauka tsintsiya duk da sarai ya ga Bilkisu da ke tsaye jikin ƙofa har yanzu. Ya tamkar bai ganta bai je ɗauko kwandon da kayan sharan ke ciki ya zo ya sake hayewa sama. Da kallo na bisa aka kawai sai na ga kamar bai dace ba dan da alamar shara zai yi da kansa. Bayan sa da jikina duk a sabule. Ga kaina na mun wani irin ciwo ƙasa ƙasa. Ga yunwa, da rabona da abincin kirki tun breakfast ɗin safe. A garin su marigayi fura kawai na share min kofi, ita ma sai da aka takura min. Duk da sallamar da ni bai ɗago daga abin da yake ba, na san salon amsa sallamarsa a ciki ciki ne. Hakan yasa ban damu ba, dan na san dai ya amsa ni. Na ce bara in share. Kamar ba sai kula ni ba, sai kuma ya miƙa min tsintsiyar ya fice. A je zuciya na sauƙi na cigaba da shara a sake, ganin ya fita sai ni kaɗai. Tsaf na kammala sannan na nufi toilet. Shi ma dai yana buƙatar wankin duk da ba wani datti ba na tashin hankali. Tsaf na gyara shi cike da ƙarfin hali. Ina fitowa daga bayan shi ma yana shigowa ɗakin. Sauran ɗauke kaina ne daga giresa saboda ganin sa a tuƙu babu riga, sai dogon wando kawai da farar singlet yana waya. Ya zauna a bakin gado yana ci gaba da wayarsa. Kusan mintuna 2 ya juyo inda nake a tsaye. Yatsunsa biyu murza suka yi ƙara, hakan ya sa na ɗauko kaina gare sa. Alamar na zo yi min. A hankali na taka zuwa gare sa, ya miƙa min wayarsa ba tare da ya ce min komai bai bar wajen. Duk da ban san kowa ne ba haka ne sallama. Muryar Umma na ji ta amsa min. Hakan ya sa na gaishe ta cike da girmamawa. Ita ma daga can da kulawa ta amsa min tare da mun ta'aziyya. Ne mata godiya, Nabila ma ta amsa maka gaisa. Sai Anti Batul ita ma daga nan muka yi sallama. Wayan na aje masa a bakin gado na fita falo. Zama ne ina jiran ya fito na ji halin da nake ciki. Har ga Allah bana fatan kwana a gidan nan. Ne zurfi a tunani da jiran fitowarsa kira ya shigo wayata. Gyara zama ne na ciro ta aljihu. Amatu Rahman ce, don haka da ɗaga maka gaisa. Daga can ta ce, "Mun ji ki shiru ne, sai muke biyar zaki dawo." Dan murmushin ƙarfin hali ne kafin na mata bayani yadda za ta fahimta. Da kuma nuna mata cewa ba mu dawo ba muna ƙauyen su Gimba. Sai dai ga mu nan a hanyar dawowa. Addu'a isuwa lafiya ta mana kafin mu yanke wayar. Na faɗa ma Amatu Rahman haka ne da tunani idan boss ya fito zai ji tausayi na ya mai da ni can a daren nan. Jawad da ya samu yawan da ruwa mai dumi sosai, ya ɗan ji daɗi da sauƙin nauyin jikinsa sai dai na zuciya. Ya alwala ya fito, ‘yan dubu-dubu ya hauyi sai dai babu ko alamar ta a ɗakin. Guntun tsaki ya ja na lumshe idanunsa, dan shi kaɗai ya sanya yake ji, ga yunwa ga gajiya ga damuwa. Dan shi babu ma abin da ya saka mu cikin nasa bayan kofi da ya sha a ofis, sai ruwa da ya ta sha a garin su Gimba. Ita kanta tausayin ta yake ji, gashi ba wani ƙarfi ne da ita ba, ta tashi daga ciwo shekaran jiya. Wardrobe ɗinsa ya buɗe ya ɗauki jallabiya fara ta sai saka mata turare sannan ya sa a jiki. Har ya shimfiɗa abin sallah sai kuma ya kalli ƙofa. Ko ya kira ta ba zai yi ta ji ba saboda iskar da ake a waje abin babu sauƙi. Tamkar za ta ɗauke rufin kwano, dan ma duk windows ɗin sashen a rufe suke, shi yasa suke jinta da sauƙi su. "Ki taso ki wanka," ya faɗa kawai daga ƙofar ɗakin ya juya abinsa dan ya san za ta iya jinsa daga inda take. Ba ƙaramin matsalawa 'ya'yan ciki na suka yi ba lokacin da furcinsa ya iso min cikin dodon kunne. Sai dai ko da na ɗago tuni ya juya, sai dai ƙamshinsa da ya ban min. Rasa ma wani tunani zan yi na yi. Me yake nufi da na zo ne wanka a toilet ɗinsa? Na faɗa a fili kamar zan yi kuka. Saukar ruwan sama babu zato ya saka ni miƙewa zumbur dan na ji tsoro wallahi. Gashi da ƙarfi ya sauka, duk da POP hakan bai hana ni jin ƙararsa ba akan rufe. To ni dai dama can akwai tsoro idan ana ruwa. Na fi buƙatar na ga mutane a kusa da ni, hankali na ya fi kwanciya. Balle wannan da ya kasance kaso 2 a cikin 3 na ruwan iska ce ma. Labulen wannan da ba a saki ba sai gilas ɗin kawai a rufe, yasa na ga tamkar inuwar mutum a waje. Jikina har rawa yake, na tashi na nufi ɗakin boss da ɗan gudu da sauri sauri har ina neman faɗuwa. Wayata ma a nan na bar ta saman kujera. Na mai da ƙofa da ƙarfi na rufe ina rantsa idanuna da sakin nishi mai ƙarfi. Har yanzu ƙirjina sai wani ɓalɓal yake haɗawa. Shi dai je sallah yake, amma duk da haka ya ji yadda Bilkisu ta rufe ƙofa da ƙarfi. Ko da idan bai juya kalle ta ba, ya miƙe domin kawai isha'i da ya ga lokacin ta yayi. "Sallar ce ba za ki ba ko me yake nufi?" Da sauri na buɗe ido ina kallon bayansa da ya juya mu. Murya a raunana na ce, "Ai idan na je gida duka zan yi fa." Cikin takeici je ya ce, "Au, nan ɗin daji ne ko? Kar ki bari na bata miki rai a daren nan Mima." Daga haka ya kabbara sallarsa. Jin yadda ya magana a kusa ya tabbatar min da aikata duk abin da ya faɗa din. Haka nan na fito ɗin ina gunguni a raina. Wannan wani irin abu ne haka? Me yasa tunda an ga hadarin ba za a kai ni inda nake ba sai a wuto da ni nan? Ni dai komai dare sai na bar gidan nan ehe. Da wannan kunkunin a cikin raina shige bayin. Ruwa mai zafi na dan jikina bala'in ciwo yake min sosai. Ban ga wani soso ba bayan nasa a bayin. Haka na ɗauka ne wankan da shi ina mai jin daɗin ruwan. Sai da na kammala ne alwala sai kuma na ƙyanƙyami mai da kayan da na cire. To amma idan ba su ɗin ba me zan saka? Ni dai ba zan fita da tawul ba gaskiya. To idan ma na ɗaura tawul ina da kayan da zan saka ɗin ne a ɗakin? Wata irin ƙara na saki jikina na masifar rawa saboda ɗago kan da zan yi idanu na suka tozali da wata irin mummunar halitta baƙa irin da jajayen idanu. Jikinta dai zan maciji amma kan ba na maciji ba ne. A rikice Jawad da ke addu'a ya miƙe saboda jiwo ƙarar Bilkisu da ke bayi. Allah ya so ta bata kulle ƙofar ba.
Ya tura da ƙarfi babu ko neman izini ya shige. Daidai Bili ta baya za ta faɗi saboda numfashinta da ya ɗauke don firgici. Tallafo ta ta faɗo jikinsa yayin da idanunsa ke bin halittar da ke sulalawa ta windo za ta fice da kallo. Sai da ta gama ficewa tsaf sannan ya maido da kallonsa kan Bili. Saurin kawai da idanunsa idan babu komai a jikinta. Ya ja tawul da ke cikin drawer glass na toilet ɗin ya yafa mata, sannan ya ɗauke ta cak ba tare da ya ce komai bai fita da ita. Saman gadon sa ya shimfiɗe ta. Duk da ya yafa mata tawul sai da ya bargo ya rufe mata har saman ƙirjinta. Tsaye yana ƙare ma fuskar ta kallo tamkar mai son gano amsar tambayoyin zuciyarsa akan fuskar tata. Tsawon mintuna kusan 10 kafin ya bar wajen ya koma toilet ɗin yana dube-dube. Babu komai kam. Sannan a mamakin sa wundan kaɗan ya ɗaga. Hanyar da ya bi bai kai faɗin da halittar nan za ta iya shiga ta fita ba. Me kenan? Ya tambayi kansa. Daga can gefe zuciyarsa ta bashi amsa da aljanu. Aljanu ya mimita akan labarsa har sau biyu. Ya sake faɗa a fili na ɗiban ruwa kaɗan a 'yan robar da ke toilet ɗin ya fita. Iska hadarin ta fara lafawa, sai ruwa da ke yafi na farkon damuna. Dan da ya fara ƙarfi sai kuma ya koma ɗin, sai kuma ɗan yayyafi, sai dai walƙiya da ake ta faman yi har da jido mai ƙarfi lokaci-lokaci. Zama ya a gefen gadon kusa da cikin Bilkisu, tare da ajiye robar ruwan a kusa ba tare da ya shafa mata ba, ya faɗa tunani. Abin da ya fara a jejin ɗazun, kalaman Baba Ƙaura, kalaman abokan Fir'auna, ainihin abin da Gimba ya gani har ya zo ya faɗa masa a ran da aka shirya juya ɗaurin auren Kasim da Bilkisu, zuwa Azima da Kasim, Bilkisu da ɗan Fir'auna. Accident ɗin ɗan Fir'auna, mafarkinsa, sai abin da ya gani yanzu wanda ya firgita Bili. Ya shiga saka waɗannan abubuwa da ke gogaya da juna daki-daki a muhalli guda. Ya murmushi mai ciwo saboda amsar da ta zo masa a zuciya lokaci ɗaya. Cikin zafin nama ya miƙe, rankwafawa ya kan Bilkisu ya shafa mata ruwan da ya damtso a hannu, a take ta kawo numfashi mai ƙarfi. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan, mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo mu kashi na 34. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗin ku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.
Kowa one by one, kowa sai ya ci ubansa one by one.
La ilaha illallah.
Wa ya ba ku damar shigowa ƙasata? Wannan jakar da kake ganin ta, sarkin aljanu ne ya aiko min da ita.
Dan Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka ba mu da kanmu.
Miliyoyi suke so, amma fa a zuci ba tare da sun sha wahala ba.
Kai ne ba ba kan da ban ci ba.
To sun samu, amma fa a wajen mahaukaci shin wace turka-turka za a yi?
Kira mun gidan na guda.
Sammatsi.
Ai ban san ku ba, ban taba ganin ku a nan ba. Wani abu kuke nema?
To ta yi ƙarya.
Mahaukacin banza, mahaukacin wofi.
Ku gaya min wata gudunmuwa da kuka bayar.
Alhaji, miliyan 1 za a ba mu mujajari.
Ku kawo min alhajin.
Sammatsi. Wannan shiri zai fara zuwar muku ranar Alhamis 15 ga watan 7 a tashar Brothers TV da ke kan YouTube. Ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa don samun wannan shiri da zarar mun ɗora.